Kai Aminu J Town. Kai Aminu J Town, guntun banza. Eh, in ji G-Fresh, ya ce ɗan gidan Bammali. Yauwa. To gaskiya ka ɓullo ruwa. Ka ɓullo ruwa, kuma yau zan yi tone-tone. Yau zan yi bankaɗe-bankaɗe. Yau zan yi
Assalamu alaikum jama'a. Ko kun san yanzu haka faɗa yana so ya rikice tsakanin G-Fresh da ƙaninsa Al-Amin? Na jima ina kallon bidiyo kala-kala wanda shi wannan ƙanin G-Fresh ɗin, Al-Amin ɗin, inda yake magana akan waƙar da suka taɓa yi na California, wata waƙar da suka taɓa yi tun a baya, yake cewa ai waƙar tasa ce. G-Fresh ɗin ya fi su ƙarfi na kawai sai ya zo ya ce kaza, ya ce kaza. Ma'ana sun dai yi waƙar tare a studio, sun yi komai da komai. To amma performing na G-Fresh ɗin, G-Fresh a duk inda aka je sai nuna wa shi yayi waƙan. Shi sunansa G-Fresh, sunansa Garba. Shi kuma na ƙanansa shine Al-Amin ɗin. To amma shi idan G-Fresh ɗin tashi zai ce zai yi magana a duk inda aka sai ce shi su da asalin sunan suke amfani da shi ɗin G-Fresh and Al-Amin. Amma shi G-Fresh ya sanja sunan da ƙarfi da yaji, ya komar da sunan G-Fresh Al-Amin kawai, ce duka sunan shi ne. Kaga ya goge sunan wancan ƙanin nasan kenan. To shi wannan ƙanin nasan abin yana ci mai tuwo a ƙwarya. To Aminu J Town dai yayi magana ya ce bai kamata wani abu da yake yin ba. Bai kamata ba. To ga bidiyo wani Aminu J Town na zo muku da shi, kuma na zo muku da gundarin bayanin da shi wannan Al-Amin ɗin shi ma yayi maganarsa akai. Dan Allah kuma su jojin. Sannan kuma mutanen nan kuma su fatan alkhairi. Sannan akwai ta duniyan nan kaɗan take. Fitinanta ya fi yawa. Yawwa, fitinanta ya fi yawa. Kowa Allah ba su abin da yake so. Shi dai G-Fresh kan ɗaukaka yanzu ya same ta musamman ma a fagen TikTok. Wannan kuma ɗan uwanka ne Al-Amin ɗin. G-Fresh and Al-Amin ƴan uwan juna ne. Sunan mutum biyu ne, amma shi G-Fresh ya canza sunan ya kuma duka sunansa. To shine shi baƙin cikin shi wannan ɗin kenan, ƙanin kenan. To fa G-Fresh ɗan uwanka ne. Ni idan yanzu hakan nan a gidanmu na tashi na ga wani yana amfani da sunana, ba ƙaramin daɗi zan ji ba. Wallahi yau idan na tashi na ji wani amfani da sunana a gidanmu, ko kuma kai wani abu haka na kawai canza sunan shi kuma da sunana, wallahi baran ɓata rai ba, zan ji daɗin wannan abun. Kuma ba inda zan fito in yi magana. Yawwa, ba zan fito ne yi magana ba. Zan rabu da shi, na san duk inda aka je aka dawo gida za a zo. Kuma iyayenmu sun san komai. To menene rayuwar nan ne? Allah tabbatar da alkhairi. Ga bidiyon nasu na zo muku da shi, bari in samu ku mu kalli bidiyon tare ne da ku, sai mu yi comment kuma musu fatan alkhairi. Masha Allah, mu fara zuwa tukuna daga da shi Al-Amin ne tukuna kafin mu je wajen Aminu J Town. Allah saka ma da alheri.
Kai Aminu J Town. Kai Aminu J Town, guntun banza. Eh, in ji G-Fresh, ya ce ɗan gidan Bammali. Yauwa. To gaskiya ka ɓullo ruwa. Ka ɓullo ruwa, kuma yau zan yi tone-tone. Yau zan yi bankaɗe-bankaɗe. Yau zan yi koma menene. Za a yi ta ta ƙare. Duk da dai ita wannan magana da ka ɗauko tsohon magana ce. Tun lokacin marigayi Aminu S Bono yana raye, Allah ya masa rahama, aka yi wannan maganar. To yanzu kuma ka ɗauko ta ka dawo da ita sabuwa, ta mutane ta dawo sabuwa, wasu ma yanzu suka ganta. Wasu ba su ganta ba lokacin da aka yi ta. Shi yanzu wannan bawan Allah da kake magana, ka tambaye shi tsakani da Allah. Ka tambaye shi, duk da dai ko da ka ce mai tsakani da Allah ɗin ba lallai ya gaya ma tsakani da Allah ba, amma ka tambaye shi tsakani da Allah ya gaya ma gaskiya, me ya faru, me ya sa wayannan abubuwan suke faruwa, me ya faru, me aka yi, ya aka yi da sauransu, ya gaya ma tsakani da Allah. Ka gane? Ya gaya ma tsakani da Allah. Maybe in ya ji tsoron Allah ɗin zai iya gaya maka wa, ko da dai bai gaya maka komai ba. Za ka iya tambayan kuma Mustin Besti. Mustin Besti ya san wasu abubuwa da yawa. Za ka iya tambayarsa. Shi wannan bawan Allah da kake ji da gani, abubuwan suna da yawa. Duk da dai ni ba mai tone-tone ba ne da bankaɗe-bankaɗe, da wasa nake yi dama da nace zan yi. To amma dai bari in ɗan faɗa wani abu guda ɗaya wanda a cikin 100, a cikin abu 100, ko ɗaya ko ɗaya ba zan faɗe shi duka ba. A cikin abu 100 ɗan kucili zan faɗa. Yawa, ɗan kucili zan faɗa. A kan wannan bawan Allah sai da na sacrificing tasha ta gaba ɗaya. Ya ce min na ringa na lokacin ba a fara TikTok ba. Ina da YouTube channel da na buɗe ta da kaina, na buɗe ta nake amfani da ita, take kawo min abubuwa dai haka. To tashan nan duk da ma dai yanayin kai abubuwan da wasu abubuwan ba za su faɗi ba. Ba za su faɗi ba gaskiya. Ba za su faɗi ba. To tashan nan dai at the end of the day na sacrificing ɗinta saboda bawan Allah nan. Na yi sacrificing ɗinta, tashar ta lalace saboda lokacin da yake ta cewa yana son na ringa sa shi saboda na.
Na tallata shi ko wani abu makamancin haka. To ni kuma na san cewa tasha idan ka gino ta da wasu abubuwa, ka zo kai ka canja salon labaran ka kuma da su wasu kala, to tasha tana ta lalacewa gaba ɗaya. Na san da haka, amma na zo na yi masa, na ringa sa abubuwan shi akan musamman wannan issue din nasu da DJ AB, wannan DJ AB guy ɗin nan na Kaduna da yake waƙa. To akan issue ɗin su na zo ina ta saka labaran, ina ta saka abubuwansa, ina ta saka abubuwan su. Kawai ni burina ne promoting ɗinsa, burina duniya ta gan shi, duniya ta san shi, kuma shi ma yana jin daɗi, yana cewa na taya shi tallatawa kaza da sauransu. Akwai abokina da muka fara harkan YouTube da shi, Umar Mai Sanyi, wanda yake da tashar Tsakar Gida, da muka fara harkan YouTube da shi. So yayi Mai Sanyi ya ringa saka wannan abin nashi akan tasharsa Mai Sanyi, saboda shi yana ganin ai in yi haka zai iya lalata tasharsa. Wallahi bai yi ba, saboda ni ma kuma na san ne zan lalata tashata, amma saboda ni kawai so nake ni ko za ta lalace din ne promoting ɗinsa. Ni buri na ga na promoting ɗinsa. Kuma lokacin alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda duk da abin ma bai kamata ma na sa shi ba, saboda shi wanda ake rigimar da shi ba wani kula rigima yake ba da sauransu. To amma dai ni kawai ba na kallon komai, kawai promoting ɗinsa nake so na yi. Akwai abubuwa da yawa gaskiya ba za su faɗi ba, akwai abubuwa da yawa ba zan iya faɗa ba, amma bari in tsallako wani abu. Lokacin da TikTok ɗin nan ta zo da sauransu, akwai waƙar da muka yi da ni da shi da Hamisu Breaker, wanda nake cewa Zainabu Zainabu 'yan mata, a zuciya ke nake fata, sai kin zarce dukan mata in kika zamto matata. Zainabu ke ce hasken raina, hasken annuri mai ƙaunata. To wannan dai waƙar dai, ku je ku duba ku ga postan waƙar, akwai hoto na a jiki. Za ku ga hoton G-Fresh, za ku ga hoton Hamisu Breaker. Sannan tun da yake tallan waƙar nan bai taɓa faɗa sunana ba, ya ce da ni aka yi waƙar ko ya tallata ni ko ya faɗi sunana a cikin waƙar nan, bai taɓa faɗa ba. Ku je ku duba poster ɗin waƙar, hotonta akwai na a ciki, ko ni da ni aka yi waƙar. To ku je ku duba akwai hotona a cikin waƙar. Mun yi waƙa da ni da shi da Hamisu Breaker da Umar M Sharif, waƙa ni da shi da Umar M Sharif. Ku je ku duba wannan waƙar, akwai hotona a poster ɗin waƙan, poster da aka yi na waƙan akwai hotona a jiki, ko kuma hoton shi ne shi kaɗai, shi da Umar M Sharif. Ku je ku duba dan Allah. Sannan tun da yake tallan waƙar a TikTok, kun taɓa jin ya faɗi sunana? Bai taɓa ba. Mun yi waƙa da ni da shi da Ali Jita, wadda yawa ake amshin waƙar nan, Halimatu yarinya san kowa, gona ke ta daban ce, ko a gurin nan kin wuce kowa, soyayya ƙauna ce ni da ke, so nake a bani ke. Wanda ake cewa Ariya zinariya ah, Sadiya, irin dai wannan dai in kun tuna waƙar. To ita ma ku je ku duba, akwai hoto na a wannan waƙar da muka ni da shi da Ali Jita? Babu hoto na. Sannan kuma bai taɓa tallan waƙar da su ya ce da ni aka yi ba, bai taɓa ba. Sai dai ku ga hoton shi da Ali Jita. Sannan duk sanda zai tallan waƙar za ku je yana cewa waƙa ta ni da Ali Jita, ko kuma waƙa ta ni da Umar M Sharif, ko waƙa ta ni da Hamisu Breaker, ko waƙa ta ni da waye. Ni kamar dai irin gunki ne ni kawai, ko kuma wani ghost ne ni. Gane da ni za a abin, amma ba za a taɓa ban credit ba. Saboda me? Ba a san a sa mutane su san ni. To me zafi? Me zafi? Kuma na ga wasu magana suna cewa wai hasada ne, hasada waye waye da sauransu. Shi ya fi kowa sani na, ku tambaye shi hasada nake, dan Allah da annabi ku tambaye shi hasada ce ti. Shi ya fi kowa sani na. Ni zan iya yin hasada? Akwai wanda a duniya zan iya mai hasada? Kuma ku da kuke wannan magana, ba kuna magana akan kuɗi ne dai, da kuɗi ake hasada ko menene, ko ya fi ka kuɗi ko menene da sauransu. To ku tambaye shi tsakaninsa da Allah, ni da shi wa ya fi kuɗi, wa ya fi wani kuɗi? Ko ku kawai kun fi son dai mutum ya zo media yana ta maganganu, ai na sayi gaye, na yi waye na miliyan 100, na yi waye, shikenan. To wannan shine mai kuɗi. Dole sai kun sa mutum ya zama mai alfahari, sannan shine za a gane yana da kuɗi. To ba ku isa ku sani na zama mai alfahari ba, na zama wai ni ina bragging, na zo in ce ni ne kaza, ni ne kaza, na yi kaza, na yi kaza. Wannan ni a matsayina a yanda na ɗauka ma haka wani irin gidadanci ne da ƙauyanci, ka zo kana cewa kana da kaza, ka mallaki kaza. Wannan gidadanci ne da ƙauyanci. Waɗanda suka waye, suke da ilimi, suke da hankali, ba za su taɓa zuwa suna bragging, suna cika baki, suna cewa sun yi kaza, sun yi kaza na kuɗi na wani ya waye, masu arziki ne da sauransu. Wala wanda suke da hankali ba za su yi haka ba, wanda suke da ilimi ba su yi haka ba. So ba za ku zo ku sani ni ma na zo na zama irin wannan masu bragging din a social media ba, in zo in ta magana wai ni mai kuɗi ne. To ba za ku sani ba.
Ku tambaye shi tsakaninsa da Allah ya gaya muku ni da shi wa yafi kuɗi, wa yafi wani kuɗi. Kuɗi kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma sannan abin da ya sa na je Freedom Radio ne wannan interview ɗin nake cewa Al-Amin ba sunan shi ba ne, sunana ne. Duk da wanda bai kalli magana ta da na fara posting ba, ya je ya kalla tukunna saboda ɗorawa zan yi akai. Duk da dai a can ɗin ma a cikin kaso 100 ban faɗi abu ɗaya ba wallahi. A cikin 100 ban faɗi ɗaya ba. Eh, ban faɗi ɗaya ba a cikin 100 wallahi. To amma wanda bai kalla ba a can, wanda bai kalli wannan, kan mutum ya fara kallon wannan ba tare da ya kalli waccan magana da na fara yi ba. Abin da ya sa nake cewa na je nake cewa Al-Amin ba sunan shi ba ne, sunana ne, bari ku ji dalili. G-Fresh ya je interview sosai ya fi so a ƙirga. Ni ma na je interview sosai ya fi so a ƙirga. Ni da shi tare mun je interview ya fi so a ƙirga. Mun je mun yi interview ya fi so nawa gidan TV, gidan rediyo, gidajen jaridu. Mun yi interview da G-Fresh ni da shi ya fi so nawa gidajen jaridu na rubutu, gidajen rediyo, TV, duka ba inda ba mu je interview ba. Na sanan ni kaɗai ba inda ban je interview ba ya fi so nawa. Shi ma shi kaɗai ya je interview ya fi so nawa. So abin da ya sa ne wannan magana a Freedom shine G-Fresh tun duk abubuwan da muka yi a baya tun lokacin zuwan TikTok bata zo ba da sauran ci gaba na social media da yawa bai zo ba lokacin gaskiya. Bai zo ba, duk daga baya ne. To ya je interview so da yawa. So duk sanda G-Fresh ya je interview baya taɓa yadda ya magana ta a interview ɗin. Baya taɓa yadda ya magana ta domin misali yanzu na ɗan zama committed, na zama busy a wasu abubuwa, duk da dai ina yin abubuwan da da muke tare da shi. To amma baya taɓa yadda ya magana ta a interview ɗin da yake zuwa. Na rasa me yasa. Sannan idan aka yi mai magana ta ko wallahi sai dai ku ga yayi wani siddabaru, yayi kwana, yayi wani wasu dabaru, kawai ya fita ya wuce. Baya da yadda dai ya magana ta a jini, ya magana ta a cikin interview ɗin da yake yi a jini ko a gane ni ko wanda suka manta ni su nemo ni, su nemo account ɗina, ko wanda ba su ma san ni ba su san ni, wanda suka san ni kuma suka manta ni saboda tun da tuntuna aka daɗe ana abubuwa su nemo ni da sauransu. To in ya je interview baya taɓa yadda ya magana ta. Idan ma an mai magana ta interview ɗin wallahi sai yayi kwana, yayi kwana da maganar. Sai yayi wani siddabaru haka dai. Duk wanda mutum yana so ya verify wannan abin, ya je ɗan bibi interviews ɗin shi da aka yi da shi ko a BBC ne ko a ina ne ko a ina ne, ya je bibiya. Zai ga yayin da yake yi idan an zo yin magana da ta shafe ni. Zai ga yadda yake yi. Wani siddabaru yake kawai fifit, mutum ma ba zai gane ma akwai Al-Amin ba. Baya so mutane su gane akwai wani Al-Amin, ba shine Al-Amin ba. Baya so. To da na ga yana ta wannan ɓoye sunana ɗin a interviews ɗin da yake zuwa, ban taɓa damuwa ba. Duk da dai ya kamata fa na damu tunda ɗan adam ne ni. Amma ban taɓa damuwa ba wallahi. Ban taɓa damuwa ba, ban taɓa yin martani ba, ban taɓa kula shi ba. Ba abin da ya daman, harka ta kawai nake yi. Kuma in ya gayyato ni abu ma muna yi. Ba abin da ya daman wallahi. Duk da na san abin da yake yana ɓoye ni a interviews, yana sake sunana, in an tambaye shi ma zai kwana ba zai faɗa ba, ba zai yadda ya magana ta ba dan a ganni ko a sanni ko a waye. To amma wallahi bai daman ba. Abin da ya daman shine da ya je Freedom Radio aka mai magana ta. Kawai sai close up ya zama kaman da gawa ta yake tafiya da ita to a Freedom sai ya binne gawar. Kun san ta ina ne? Da yake cewa Al-Amin family name ɗinmu ne wai. Kaga kawai ya zama ya shafe ni kenan. Aka ce mai Al-Amin, ya ce Al-Amin family name ɗinmu ne. Family name wai. Ta ina? Family name. Sai na ce ikon Allah. To abin ya zama haka. Da baya da ya magana ta. Yanzu kuma yayi maganar da ma ya daƙile maganar gaba ɗaya. Nan gaba ma ba wanda zai ƙara mai magana wani Al-Amin. Saboda ya ce Al-Amin family name ɗinmu ne. Kin kaga kun ga nan gaba ba wanda zai ƙara ma yi mai maganan Al-Amin. Kawai ya gama, ya daƙile, ya rufe case ɗin. Sai na ce to tabbas gayan nan shi ya dage sai ya binne ni kenan. Me ya faru, me ne mai duk abubuwan alkhairai da abubuwa da ba zan iya faɗa su ba, ba su dace ba, ba su dace ba. To shine sai na je Freedom. Inda ya je faɗa sai na je Freedom nake cewa Al-Amin ɗin da ya ce family name ɗinmu ne ba haka ba ne ba, sunana ne Al-Amin. Sunana ne Al-Amin. Na ce ba sunansa ba ne, sunana ne. Shine wasu mutane wanda kwakwalwarsu ban san me a cikinta ba, ko da yake zan iya muku uzuri saboda ba ku san abubuwan da suka faffara ba. Za su zo suna cewa wai menene menene da sauransu. Kai. Abin da ya gaskiya kawai dai a bashi a sha'ani.
Eh, kaga kaman abu na farko, duk abubuwan da yake faɗa tun da ya fara TikTok ɗin, abubuwan da yake ta faɗa wanda duk ba gaskiya yake faɗa ba, to amma ba abin da ya shalle ni ba, abin da ya daman. A cikin nan gidan ya zo ya yi program ya yana cewa Al-Amin sunan family name ɗinmu ne, menene menene da sauransu, kuma shi kanshi sanda yana faɗa ma ya san ƙarya yake.
Wato Al-Amin, ka yi wata kuskuren da ka bani mamaki, kuma na daɗe ina kyautata maka zato fiye da yadda kake tunani. Ina ma kallon mutumin kirki, mutum mai hankali, mutumin da ya san abin da yake. Amma a karo na farko da kai wani abin da gaskiya baka burge ni ba.
Da farko ina so ka gane me ake kira da ɗan uwa. Ɗan uwa shine mutumin da yau G-Fresh a matsayin shi na ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, ko G-Fresh kwana yake a bola saboda tsabar hauka, babu mutumin da ya fi dacewa a duniya ya ma G-Fresh uzuri sama da kai. A yau idan G-Fresh ya mutu, 'ya'yan da ya haifa kai za a fara tunkaran ya za a yi da su. Yau idan G-Fresh ya mutu, duk wani abu da ya sani aka sani, kai in G-Fresh ya mutu, gawan G-Fresh ma kai za a kira a ce ka binne ta. In G-Fresh zai kwanta ciwo da ba zai iya tashi ba, duk duniya ba wanda za a fara tunawa sama da kai. Yau yaran G-Fresh suna ma kallon uba ne, magajin ubansu, wanda yau ko ubansu bai raye za su iya komawa gidanka ka haɗa su da naka 'ya'yan su yi rayuwa. Amma wannan bidiyon da kai ka fito kake condemning ɗan uwanka, ban ce dan uwanka baya kuskure ba, ba ma'asumi ba ne shi, ba ma wai magana ma'asumi ba ma. Normally duk wanda ya san G-Fresh ya san akwai abubuwan da yake wanda na kuskure ne, kuma a matsayin mu na wanda muke mu'amala da shi muna ƙoƙarin fahimtar da shi wasu abubuwan. Amma maganganun da ka fito kai akan ɗan uwanka kuskure ne. Dan uwa uwa ɗaya uba ɗaya. Kai bari in gaya maka, duk mutumin da a duniya zai iya fitowa social media ya ci mutuncinka, babu wata kwaye zani ko cin mutunci da a duniya za a maka da ya kai wannan. Amma ka fito kana wannan maganganun akan ɗan uwanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya. A sani na shine addu'a G-Fresh yake buƙata matsayin ku na ƴan uwansa. Amma wayannan maganganun da ka fito kana idan ka zubar mai mutunci, wannan yana nuna wa duniya cewa duk wanda suke fitowa su ci mutuncin G-Fresh, ko da yayi daidai ko yayi ba daidai ba, abin na maka daɗi kenan, shi yasa yanzu kake taya su. Kayi kuskure bisa kuskure bisa kuskure, katon kuskure. Dan uwa dan uwa ne. Wallahi tallahi kai ya kamata ka mai uzuri matsayinka na ɗan uwansa. Duk abin da zai yi a zo a ce ma ɗan uwanka wane yayi kaza, addu'a ya kamata ka mai da uzuri. Yau G-Fresh ko yawo yake akan bola da makami yana saran mutane, yabi mutane da gudu babu kaya jikinsa, babu wanda yake buƙatar uzurinsa duk duniya sama da kai. Uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa ba ne. Amma ka fito a kyamara kana maganan makaryaci ne kaza yayi kaza, duk girman laifin da ya maka, wala ka yi kuskure, saboda wata ran dole sai kun zauna inuwa ɗaya saboda ƴan uwantakan da ke tsakaninku. Amma wannan abin da kake yana iya taɓa alaƙar ƙarshe, ya taɓa alaƙar iyalinka da iyalin shi, ya taɓa alaƙar ƴaƴanka da ƴaƴansa, wanda har duniya ta ƙare wannan abin da kai zai iya kawo muku saɓani. Ba kuma zigi nake ba, kuma fatan haka nake ba. Al'amin, kayi kuskure, kayi ƙoƙarin danna zuciyanka akan ɗan uwanka. Dan uwa ba wasa ba ne. Kayi ƙoƙarin yi masa fatan alkhairi matsayin shi na mai laifi wanda ba akan daidai yake ba, mun yarda da haka. Amma wannan abin da kai kuskure ne, wala kuskure ne, ba wai ƙaramin kuskure ba, dan uwantaka ya wuce wasa.